بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 12 ga watan bakwai shekara ta 2015. Muna kusan ƙarshen Suratul A'raf. Za mu fassara aya ta 180 insha Allahu ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƙunshi bayani akan asma'ullahi al-husna. Qala Allah ta'ala:
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, kuma Allah yana da sunaye kyawawa, fad'uhu biha, sai ku kira shi da su. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, kuma ku ƙyale waɗanda suke ilhadi a cikin sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya guda ce, amma ilimin da ta ɗauka yana da yawan gaske. Aya ɗaya ce, amma tana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. Saboda haka yasa wannan aya tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda aka samu malamai a tsawon tarihi suka dinga rubuce-rubuce mafi yawa akan fassararsu. Wannan aya tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda malamai suka rubuta littafai mafi yawa ta wajen ƙoƙarin fassararsu. Babu malamin da zai iya ce maka ga iyakan littafai da aka rubuta akan asma'ullahi husna, babu wannan malami saboda yawan littafin. Domin aya ce da take bayani game da Allah mahaliccinmu, aya ce da take tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye. Saboda haka yasa musulmai ke ƙoƙarin su san waɗannan sunaye na mahaliccinsu, musamman saboda Allah Maɗaukaki ya ce fad'uhu biha, idan dai za ku kira Allah to da waɗannan sunaye za ku kira shi, idan roƙonsa za ku yi da waɗannan sunaye za ku roƙe shi. Kaga sai da ya tabbatar mana lillahi asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, ya tabbatar da haka, ya tabbatar mana idan ma ba mu sani ba ne.
Allah yana da sunaye kyawawa, sannan sai ya ce fad'uhu biha, in za ku kira shi ku kira shi da waɗannan sunaye, idan za ku roƙe shi ku roƙe shi da waɗannan sunaye. To wannan babu shakka ya sa malamai sun gane ayat tana da ilimi mai yawa, don haka yasa aka dinga rubutu game da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da hukuncin da ya shafe su. Ta sashin salaf littafai suna da yawa, har zuwa wannan zamani akwai littafan da aka rubuta akan asma'ullahi husna, waɗanda babu shakka ko da ƙirga su za mu yi a yanzu za mu daɗe muna karantawa. Amma dai mafi muhimmanci game da su littafai da aka rubuta akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, mafi muhimmanci waɗanda ya kamata a ce mutum ya samu saboda ya fahimci aqidar salafu salih, aqidar magabatan ƙwarai, aqidar Ahlus sunnati wal jama'a game da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin akwai bambancin aqida a tsakanin musulmai, kowace ɗariƙa da irin fahimtar da take ma sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai fahimta ta Ahlus sunnati wal jama'a, fahimtar salafus salih. Littafai mafi daraja waɗanda suke magana akan al-asma'ullahi husna waɗanda aka rubuta a zamanin yau, na farkon su shine al-qawaidul musla na Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Al-qawaidul musla littafin yana da muhimmanci ƙwarai. Akwai sharhu Ibn al-Qayyim li asma'illahi al-husna, shi ma yana da muhimmanci. Akwai littafin Mu'taqidu ahli sunnati wal jama'a fi asma'illahi al-husna. Sannan akwai littafin al-minhajul asna fi sharhi asma'illahi al-husna. Kuma wanda ya fi sauƙin samu sannan ya fi sauƙin fahimta shine littafin Sheikh Muhammad bin Sa'id al-Qahtani, wanda yake da shafi 290 da ake kira sharhu asma'illahi al-husna fi daw'il kitabi was sunna. Saboda cikin waɗannan littafai za ka samu fahimtar magabata game da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kyakkyawar fahimta da kuma aƙida ta ƙwarai bisa la'akari da ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ayan tana da ilimi mai yawa. Abin da ya sa, saboda ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, ta ƙunshi umarnin Allah, sannan a ƙarshe ta ɗauki hanin Allah. Don haka yasa ayan sai ya zamanto fiha amrun wa nahyun. A cikin ayan akwai umarnin Allah, abin da ake so musulmi ya aikata game da sunayen Allah. Na biyu, akwai abin da Allah ya hana ka ka aikata game da sunayensa. Ka dubi ayan da kyau, abin da Allah Maɗaukaki ya ce walillahi asma'ul husna, kaga ya tabbatar da wannan. Farko, Allah yana da sunaye kyawawa, sai ce fad'uhu biha, sai ku kira shi da waɗannan sunaye. Wannan dalilin yasa al-Imam Fakhruddin Razi ya tafsirin wannan aya, a tafsirin sa at-Tafsirul Kabir, Mafatihul Ghaib, mujallal na 7 shafin 310, malamin ya ce fa amma qawluhu ta'ala walillahi al-asma'ul husna, amma qawluhu ta'ala walillahi al-asma'ul husna yufidu al-hasra. Kaga sai da Allah ya fara gaya maka yana da sunaye kyawawa, sai ya ce ka kira shi da su. Wannan ga duk mai fahimta wanda ya sa tunani ya gane, ba ƙirƙiro sunan za a yi a ba ma Allah bala. Allahn tuni yana da waɗannan sunaye, don haka in kiransa za ka yi, daga cikin waɗannan sunaye za ka ɗauki guda ka kira shi. Idan roƙonsa za ka yi, daga cikin waɗannan sunaye za ka ɗauki guda ka roƙe shi, amma ba kai za ka ƙirƙiro ba, don sai da ya fara faɗa walillahi asma'ul husna, sai ce fad'uhu biha, yufidul hasra, wanda yana nuna cewa sunayen tuni Allah Maɗaukaki ya riga ya ayyana su, ba kai ne zaka zaɓa mar ba. Yace wa ma'anahu anna al-asma' al-husna laysat illa lillahi ta'ala, wanda abin da ayat take nunawa shine kyawawan sunaye ba su ma tabbata ga kowa banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna mai kyau bai ma tabbata face ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar ana nuna cewa duk wani suna in ba na Allah ba ne to shine zaka samu mara kyau.
Amma idan suna na Allah ne, to ba shi da muni, kuma gaskiya ne. Domin wannan shine abin da duk malaman sunna suka tabbatar. Me yasa Allah Maɗaukaki da ya kawo batun sunayensa ya alakanta sunayen da kyau? Ya ce walillahi asma'u, Allah yana da sunaye, sai ya alakanta sunayen da alhusna, masu kyau. Me yasa ya alakanta da kyawu? Kuma ba wuri guda ba ma, ba ma wuri guda ba, domin idan ka dubi Alkur'ani za ka ga Allah ya faɗi wannan magana a surare daban-daban har guda huɗu. Waɗannan surori da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirawo irin wannan kalma ta alhusna a cikin Alkur'ani, akwai wannan aya da muka karanta ta suratul A'raf. Kaga ya Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa yana da sunaye, sunayen kuma fa ya alakanta su da kyawu. Haka nan a ƙarshen suratul Isra, aya ta 110, inda Allah Maɗaukaki ya ce qul ud'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Kaga a suratul Isra aya ta 110, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ud'ullaha, ka ce ku kira shi Allahu, aw ud'ur Rahman, ko ku kira shi Ar-Rahmanu. Ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira, ka'idar da ita ce falahul asma'ul husna, shi dai Allah yana da sunaye kyawawa. Kaga nan ma ya tabbatar da sunayensa masu kyau ne. Sannan sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha, kada ka bayyana sallarka kuma kada ka ɓoye ta, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tajhar bi salatika wala tukhafid biha, kada ka ɓoye sallarka kuma kada ka bayyana ta. Wabtagi baina zalika sabila, sai ka nemi wata hanya tsakanin ɓoyewa da kuma bayyanawa. Ka nemi wata hanya tsakanin ɓoyewa da bayyanawa. Kaga Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ma mutane suna kiran Allah da sunan Allahu babu laifi, idan sun kira shi Ar-Rahmanu babu laifi. Ai waɗannan sunaye guda biyu suna cikin sunayen Allah Maɗaukaki masu kyau. Kuma ya tabbatar da ka'idar ma ita ce ayyan ma tada'u falahul asma'ul husna, kowanne ma kuka kira, ai shi Allah sunayen yana da sunaye ne kyawawa. To sai Allah ya karantar da mu wata hikima ta yadda za mu roƙe shi. Ina ne ya kamata ka roƙi Allah? Shine a sallah. A sallah ya fi dacewa ka roƙi Allah. Ya ce to lokacin da za ka roƙi Allah nan, addu'ar ma ba sai ka ɗaga murya ba. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka bayyana addu'arka, ita ce sallah. Kada ka bayyana zikirinka, shine sallah. Kada ka bayyana ita kanta sallan, wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye ta. Wabtaghi baina dhalika sabila, sai ka nemi wata hanya a tsakanin bayyanawa da boyewa. Kaga kamar ana gaya mana in ma kuna da buƙata wajen Allah, ina ne yafi dacewa ku roki Allah? Shine a sallah. Lokacin da za ka yi addu'a nan, kar ka ɗaga murya, kar ka ɓoye. Kaga ana so ya zama wabtaghi baina dhalika sabila. Wannan umarnin Allah ne ga Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Allah ke masa umarni, wala tajhar bi salatika ya Muhammad wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Al-Imam Shafi'i a littafinsa Kitabul Ummi, a mujallar na farko shafi na 151, ya ce wa akhtaru lil imami wal ma'mum an yazkura Allah ba'da al-insiraf min as-salat wa yukhfiyan zikr. Duk wani abin da ya shafi zikiri ko addu'a ko wani abu cikin sallah ko bayan an gama sallah, al-Imam Shafi'i ya ce da liman da mamu kamata yayi kada su daga murya, kada su ɓoye. Domin abin da Allah ya karantar da manzonsa kenan. Wannan shine ladabin zikiri, ladabin addu'a, ladabin sallah, ladabin tilawar alqur'ani. Illa an yakuna imaman yajibu an yuta'allama minhu. Sai dai idan kamar liman da ke ana son a koyi wani abu daga gurinsa, Fa yajhara hatta yara annahu qad tu'allima minhu thumma yusirru. Idan liman yana so ya karantar da mutane, babu laifi dan ya daga muryarsa, kamar misali bayan an gama sallah, dan akwai wanda bai san ma zikirin da ya kamata a yi da zaran an yi sallamar sallah ba. To idan liman yana so ya karantar da mutane, akwai hikima, ba sai ya fito, ba sai ya juyo ya ce ga abin da za ku yi ba. Yana gama sallah sai ya daga muryarsa ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, da ƙarfi. Saboda me? Saboda wanda bai san zikirin ba ya ji. Al-imamu Shafi'i ya ce amma ba dawwama zai yana haka ba, hatta yara annahu qad tu'allima minhu thumma yusirru. Da zaran ya gane mutane sun koya, sun fahimci irin zikirin da ake bayan an gama sallah, to sai mutum ya koma ya daina bayyanawan. Al-imamu Shafi'i ya ce abin da ya sa zikiri, addu'a, ita kanta sallan bayyana ta ba shi aka fi so ba, ɓoyewar ma ba shi aka fi so ba, shine wannan magana da Allah ya ma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa inna Allah azza wa jalla yaqulu wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Ya'ani al-Imam Shafi'i ya ce abin da Allah yake nufi shine ta wajen addu'a, la tajhar tarfa wala tukhafit hatta la tusmi' nafsaka. La tajhar yani tarfa sautaka wala tukhafit hatta la tusmi'a nafsaka. Kada ya zama kana daga murya saboda za ka yi addu'a ko zikirin Allah ko tilawar Alkur'ani, la. Domin akwai wanda shi in ba daga murya yayi ba yana gani kamar bai da lada. La, da a ce ladan yana ga daga murya wajen tilawar Alkur'ani, da Allah ya karantar da manzonsa. Amma abin da Allah ya karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, wala tukhafit biha, kada kuma ka ɓoye karatun ta yanda kai baka ma jin abin da kake faɗa kai kanka. Wanda shi ake nufi da al-israr. Sirrantawa shine ka yi yanda kai za ka iya ji. Saboda haka yasa da addu'a da zikiri da tilawa dole harshen mutum ya motsa. Malamai suka ce in harshen ka bai motsa ba, to baka yi ma a siffar da Allah ya karantar da manzonsa ba. Baka yi a siffar da Allah ya karantar da manzonsa ba. Kuma akan haka yasa da yawa malamai suke cewa ba a rubuta maka ladan zikiri ko addu'a ko tilawa ta Alkur'ani, sai dai a rubuta maka ladan tadabburi, tunanin ma'anar Alkur'ani. Ka buɗe Alkur'ani kana karantawa amma a zuciya, to ana baka ladan tadabburi in kana tadabburi din. Amma tilawa harshen ka ya motsa, saboda abin da Allah ya karantar da manzonsa kenan. Kuma haka manzon Allah ya karantar da sahabbai yanda za su yi sallah. Wannan fahimta ta al-Imam Shafi'i, kamar yadda ya faɗa cikin kitabuhu al-Umm, fahimta ce ta akasarin malaman sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karantar da shi, sannan shi ma ya karantar da sahabbai. Saboda akwai ma hadisin da Jabir ya ba da labari. Ka san Mu'azu dan Jabal yakan yi sallah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya koma unguwarsu ya je ba su sallah. To Jabir a lokacin yana yaro, saboda haka shi yake ba da labarin irin yadda Mu'azu bin Jabal yake ba da sallan nan da irin abubuwan da suke aukuwa. Shine Jabir ya ba da labari ya ce wata rana akwai wani saurayi, saurayin yana cikin unguwarsu Mu'azu dan Jabal, yana cikin waɗanda ke bin Mu'azu a sallah. Ranar wannan saurayi ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ke tambayarsa, kaifa tasna'u yabna akhi idza sallaita? Ya kai dan dan uwana. Kaga ya nuna babu laifi dan ka kira wani dan uwanka. Dan uwa yana iya zama na musulunci ko da ba na jini ba ne. Manzon Allah yana kiran wannan yaro saurayi da cewa ya kai dan dan uwana, alhali babu dangantakan jini. Ya kai dan dan uwana saboda ukhuwatul islam, akwai yan uwantakar musulunci, akwai na imani. Ya kai yaron dan uwana, idza sallaita, in kai sallah ya kake yi ne? Kaga annabi yana neman sanin yanda ma sahabbai ke yin addu'a. Sai ya ce aqra'u bi fatihatil kitabi, to nakan karanta Fatiha, wa as'alullaha aljannata wa a'udhu billahi minan nar, nakan roki Allah aljanna, nakan nemi tsarin Allah game da shiga wuta. To amma wa inni la adri ma dandanatuka wala dandanatu Mu'azin, amma irin gunaguni da kakan yi a sallan nan da wanda Mu'azu yake ni fa ban iya ba. Wato ya ji dai idan annabi yana sallah yana kusa da shi yakan ji kamar yana wani gunaguni, Sauti na fita daga bakinsa, amma bai iya gane mai manzon Allah ke faɗa, kamar yana raɗa. To irin wannan raɗan da kake da Mu'azu ni ban iya ba. Ka san mutumin ƙauye, wai raɗa manzon Allah yake. Wannan abin da kake na gunaguni ko nuku-nuku da kuna yi da kai da Mu'azu, ni ban iya wannan ba. Amma dai ina karanta Fatiha kuma ina neman aljanna, ina roƙon Allah ya bani aljanna, ina neman tsarin Allah game da shiga wuta. Akwai labarin Abu Huraira shi ma, kamar yadda Jabir ya ba da labarin. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin, ya tambayi wani mutum, ma taqulu fi salati, kaiwa ne ya kake, me kake faɗa a sallah? Wato ya kake addu'a a sallah, ya kake zikiri a sallah? Kaga manzo Allah yana so ya san menene sahabi ke yi bayan ya gama sallah kafin ya sallama. Wato addu'ar da yake ba'da tashahhudil akhir wa qabla salah, bayan an yi tahiyar ƙarshe kafin a yi sallama, manzon Allah yana so ya san abin da wannan sahabi yake aikatawa. Kala sai ya ce, atashahhadu ya Rasulullah, idan na gama sallah farko ina tahiya. Duk dai labarin kusan akan wannan mutum ne wanda ke wato daga unguwar su Mu'azu dan Jabal, amma labarin Jabir ya bambanta da labarin Abu Huraira. A labarin Abu Huraira, shi wannan mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tambaye shi sai ya ce, da farko idan na gama sallah ina yin tahiya, shine at-tashahhud. Akan kira ta at-tashahhud, akan kira ta at-tahiyya tun zamanin sahabbai. Ina yin tahiya, idan na yi tahiya summa aqulu, sai in ce, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Ya Allah, ina roƙonka ka bani aljanna, ina neman tsarinka game da shiga wuta. Sai ce, to kaga wannan ina yi bayan na yi tahiya. Sai ce, amma wallahi ya Rasulallah, ma uhsinu dandanataka wala dandanata Mu'az. Amma wannan gunagunin da kai kake da na Mu'az, wallahi ni ban iya ba. Kaga dai wannan kam ina shine abin da na gaya ma, ina roƙon Allah aljanna. Shine sai manzo Allah ya ce, inni wa Mu'azan haula hataini nudandinu. Ai da ni da Mu'azu din kewayen abu biyu ɗin nan muke gunagunin. Wato idan ka ji ma muna gunaguni sallah, to ai bai wuce muna roƙon Allah ko dai aljanna ko ya mana mai tsaro daga shiga wuta. Saboda haka ko da ka ji muna wani sauti wanda kai baka iya ganewa ba, wannan baya nuna cewa muna roƙon wani abu daban illa hakan. Wannan yake nuna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ana jin sauti na fita daga bakinsa, amma ba a iya gane kalmar da take fitowa. Shi yasa mutumin bai iya gane mai manzon Allah yake faɗa ba. Kuma Mu'azu dan Jabal haka ya koyi sallah wajen manzon Allah. Saboda haka idan ya tafi yana limanci a unguwansu, shi ma idan ya yi sujuda ko yana ruku'u ko kana kusa da shi, za ka riƙa jin sauti na fita daga bakinsa, amma ba ka iya gane kalmar da yake faɗa. Ba ka iya gane kalmar da yake faɗa. Wannan shine abin da malamai suka fassara wannan kalma da shi, kamar Ibn al-Asir a littafinsa An-Nihayatu fi Garib al-Hadis wal Athar a mujallal na 3 shafin 137. Ibn al-Asir yana cewa kamar yadda manzon Allah ya ce haula huma nudandinu. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 757 da kuma Sahihu Sunan Ibn Majah hadisin 742. Ya taho da lafuzza kamar biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mar inni wa Mu'azan haula hataini nudandinu. Ya zo da lafazin haulaha nudandinu. Don haka yasa malaman hadisi ke cewa mafi yawan riwaya din da ya taho daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haulaha nudandinu, wato yana magana akan aljanna ne kawai, wato neman aljanna, don duk wanda ya samu aljanna ai Allah ya kare shi daga shiga wuta. To amma akwai lafazin da ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa aljannar da wuta wajen amsarsa ga wannan sahabi. Ya ce ai kewayen aljanna da wuta muke ta gunaguni, muke ta wato abin nan magana da baka iya ganewa da ni da Mu'azu. Kaga Mu'azu ya ɗauki karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da Allah ke nufi da la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Kaga sai ya tabbata a hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam haka manzon Allah yake addu'a sa a sallah. Domin idan wani kana kusa da shi za ma ka tsinci irin abin da yake yi, babu laifi, babu laifi. Amma akasari in ka samu irin waɗannan hadisai za ka taras addu'o'in da manzon Allah ya iya bayyanawa har na kusa da shi ya gane, ya yi ne saboda ya gane ɗin, saboda ya karantar da shi.
Amma galibi addu'o'in manzon Allah a sallah baka iya ganewa, baka iya ganewa saboda me? Saboda aiki da wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa umarni. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Kada ka bayyana sallarka, kada ka ɓoye ta. Haka ya kamata a ce mutum yana ibadarsa. Idan kana zikiri, in ma a sujuda ko a ruku'u, kamata yayi a ce kai kaɗai kake iya fahimtar abin da kake faɗa. Na kusa da kai sai dai ya ji sauti na fitowa wajenka. Abin da ya fi dacewa kenan. Amma don ka bayyana ka karantar da wani, kamar yadda al-Imam Shafi'i yake faɗa, wannan ba laifi ba ne. An samu waɗanda sun iya gane addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi a sujudarsa saboda yana ƙoƙarin karantar da su. Wannan shine abin da ya sa kaga har ma aka samu sahabbai waɗanda suke da fahimtar bayan an gama sallah daidai ne a ɗaga murya ana zikiri, kamar Abdullahi bin Abbas, kamar Abdullahi bin Zubair, kamar Ibn Taymiyya da wasu malamai magabata suna da wannan fahimta. Bayan an gama sallah ka bayyana wannan zikirin bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Amma akasarin malamai suna da fahimtar al-Imam Shafi'i akan cewa asali game da zikirin sallah ko ibada tsakanin bayyanawa ne da ɓoyewa, saboda ya fi albarka, ka fi kuɓuta daga haɗari na riya da sauransu, kuma ya fi dacewa da umarnin Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aya ta uku inda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa sunayensa masu kyau ne a cikin Alƙur'ani shine a farkon suratu Taha, tun daga aya ta 4 har zuwa ta 8, ya ce tanzilan mimman khalaqal arda.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Wuri na huɗu inda Allah ya tabbatar da cewa sunayensa masu kyau ne shine suratu Taha farkonta. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Wa ya saukar da Alqur'ani? Shine wanda ya halicci ƙasa da sammai madaukaka. Kada yana bayyana mana waye shi, shi waye Allah wanda ya saukar da Alqur'ani. To yana mana bayanin musan shi waye. Akan haka yake cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Kaga in ma ka bayyana maganar ka ne wai dan Allah ya ji, a'a, kana wahal da kanka ne. Ai Allah yana jin na bayyane, ya san wanda aka ɓoye. Shi Allah bai da nisa ga bawa, ba sai ka yi kururuwa ba sannan Allah zai ji. Yana kusa da bayinsa waɗanda ke ibada. Matukar bayinsa suna ibada a tsari na sunnar Manzon Allah, to Allah da zatinsa ma yana kusa da su. Allah da zatinsa ma yana kusa da masu ibada. Wanda shine aqidar salafus salih. Bare kuma kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala ko da ba ga bayinsa ba ne, kusancin Allah ga halittu yana zuwa ta jinsa da ganinsa da saninsa da ikonsa. Saboda haka bayinsa ba su da nisa gare shi, bayinsa ba su da nisa ga ganinsa da kuma jinsa da saninsa da ikonsa. Don haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala wai ka ɗaga murya don ya ji, wannan ba shi da wata ma'ana. Abinda Allah ya hana ne kuma abin da manzon Allah shi ma ya hana. Ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah wanda babu abin da ya cancanta abota masa face shi, yana da sunaye kyawawa. Ya faɗa mana wuri uku kenan. Sannan a ƙarshen suratul Hashiri nan ma Allah yana ta'arifin waye shi, kamar yadda ya fassara mana waye shi a farkon suratu Taha. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Huwa Allahu allazi.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir.
هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana waye shi. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, ya jera sunayensa da siffofinsa. Ya sake magana, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, har zuwa ƙarshe. Can gaba ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, sannan huwa Allahul khaliqu. Kaga yana tafassara waye shi, kamar kana cewa waye Allah, sai ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Waye Allah, sai ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Waye Allah, ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Sai ya takaita maka ya ce lahul asma'ul husna. Ba waɗannan da aka faɗa su ne kaɗai sunayen Allah ba, ba su kaɗai ba ne. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rahman, ar-rahim, al-malik, al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir, al-khaliq, al-bari, al-musawwir. Ba su kaɗai ba ne sunayensa. Ya ce lahul asma'ul husna. Kaga yadda tsarin sunan yake, haka sunayen Allah suke, duk masu kyau ne, babu mummuna. A saboda haka in ka lura, idan Allah zai ta maimaita wannan a cikin littafinsa, lahul asma'ul husna, lahul asma'ul husna, ka'idar sunan Allah dole ne ya zama mai kyau. Wanda shine abin da ayoyin Allah suke karantar da mu. Ba sai ma an gaya maka wata aya ko hadisi ba. Idan Allah zai ta maimaitawa cikin Alkur'ani lahul asma'ul husna, lahul asma'ul husna, to kai ka tabbata sunan Allah ka'ida ne ya zama yana da kyau. Wanda shine fahimtar Ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda Ibn Hazm yake faɗa a littafinsa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, a mujallal nabi shafi 97, yana cewa wala yahillu li ahadin an yusamma Allah ta'ala bima lam yusammi bihi nafsahu. Haramun ne ga duk wani ɗan adam ya kira Allah da sunan da Allah bai ba mu kanshi ba. Haram ne, don ba yadda za a yi kasan suna mai kyau ɗin, baka isa ba. Wa ya isa ya san suna mai kyau? Shi Allah shi ya isa ya sanar da mu suna mai kyau. Saboda haka yasa kai ba za ka iya kirkiro sunan ka ba ma Allah ba, baka da wannan iko. Saboda haka shi ɗan adam duk gwanintansa ba zai yi ma Allah kirari ya kirkiro mar suna ba. In yayi haka ba gwaninta yayi ba. Shi gwanintar ka ga Allah shine ka tsaya ga waɗannan sunaye da suka zo cikin Alƙur'ani ko waɗanda suka zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Muhammad ibn Salih al-Usaimi ne yake faɗa a littafin da muka faɗa wanda ya rubuta mai muhimmanci mai suna Al-Qawaidul Musla fi Sifatillahi wa Asma'ihil Husna, a shafi na 13. Haka nan a littafin amsa tambayarsa Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallal na 4, shafin 230. Asma'ullahi ta'ala tauqifiyya, sunayen Allah ba a shishigi game da su, ba mai ikon kirkiro ma Allah suna. La majala lil aqli fiha, hankali ba shi da wato damar shiga wannan gefe. Saboda ai abin da ka sani, abin da kake gani, abin da kake iya wato hukunci a kansa shine wanda zaka iya korafi a kai. Baka taba ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai dai abin da Allah ya baka labari a kai. To ta ya za a yi kai wa Allah suna tunda kai da baka kewaye Allah da sani ba? Wa ala hadha fa yajibu alwuquf fiha ala ma jaa bihi alkitab was sunnah. Saboda haka in kana son ka tsira, to ka tsaya ma abin da ya zo cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah kawai. Fala yuzada fiha wala yunqas. Kada a yadda a yi ƙari, kar a rage. Kada a yi ƙari, kada a rage. Me dalili? Nan ma sai mu koma ga Alqur'ani, shi zai ba mu amsa. Kaga na ɗaya, mun karanta cewa abin da Allah ya karanta da mu a wannan aya da farko shine sunayensa masu kyau ne. Wannan ba ita kaɗai ba ce ayar, ga sunan sun zo har kashi huɗu a cikin Alkur'ani. Allah madaukake yana cewa sunayensa masu kyau ne. Sai Ahlus sunna suka ce to duk wanda ya ba da suna in mara kyau ne ba na Allah ba ne. Sun yi laifi? Kaga ba su yi laifi ba. To sannan ma ka kirkiro ma Allah suna din, Ahlus sunna sun ce haramun ne.
Me ya dalili? Nan ma sai mu koma Alqur'ani, ai akwai hujjoji. A Suratul Isra'i aya ta 36 Allah ya ce ma annabi wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kaga a nan ana gaya wa annabi ne, annabi Allah ke gaya masa cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka yadda ka tsaye da abin da baka da hujja a kansa. Duk abin da baka da sanin shi to kar ka yadda ka tabbatar da wannan abin. Me yasa? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da tunaninka sai Allah ya yi tambaya a kansu a kiyama. Allah zai yi tambaya duk abin da kunnenka ya ji sai Allah ya ma tambaya. Duk abin da idonka ya gane maka sai Allah ya ma tambaya, hatta zuciyar ɗan adam sai dai Allah ya gafarta. Wanda shine abin da hadisai da dama suka tabbatar mana. To kaga wannan tunda annabi an hana shi tsayuwa akan abin da bai sani ba, ya tabbatar da abin da bai sani ba an hana shi, to mu kuma fa da muke koyi da shi. To idan ka ce za ka yi ma Allah suna, kaga ka shiga ilimin gaibi, haka ne ko? Za ka kirkiro suna ka yi ma Allah, ka saba ma wannan aya. Sannan a Suratul A'raf aya ta 33 farkon suran nan mun karanta wannan wata aya da Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
A Suratul A'raf aya ta 33 Allah madaukake ce kul, ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ma harrama rabbi al-fawahisha, abubuwan da Allah ya haramta. Wato Allah ke ce ma annabi ya gaya mana abubuwan da shi Allah ya haramta. Saboda haka Allah ya haramta alfasha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bi ghairi al haqqi wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi sultana. Karshe Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Allah ya haramta musu su faɗi wata magana akan Allah abin da ba su da ilimi akan shi. To kaga baka da ikon cewa komi game da Allah sai abin da Allah ya gaya mana. Idan ko ka faɗi wata magana akan Allah wanda baka da hujja a kai, to babu shakka ka saba umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kaga zahiri. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ku faɗa ma Allah wata kalma wanda baku da ilimi a kanta. Ka duba littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wato a tarihin musulunci a iya karatuna ban ga malamin da yayi magana akan Asma'ullahi al-Husna irin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, wanda ya fitar da ilimi game da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fitar da ilimi mai yawa daga sunayen Allah babu kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Saboda haka yasa malamai magabata sun yaba marƙwarai ta wajen basirar da Allah ya bashi da kuma hidima da yawa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙoƙarin karantar da mutane waye Allah mahaliccinsu. In ka duba Bada'i'ul Fawaid mujallal na farko shafi na 162, shi ma Ibn Taymiyyah yayi magana, akwai littafin sa da ake kira Risalatu Tadmuriyya. Haka ma cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 3 shafi na 41 yana cewa ma akhbara rasulu an rabbih, abin da manzo ya ba da labarinsa game da Allah, fa innahu yajibu al-imanu bihi, dole ne musulmi ya imani da shi. Idan annabi ya ce ga wani abu game da Allah, to wajibi ne ka yadda, sawa'un arafna ma'anahu aw lam na'rif, ko mun gane ma'anar abin ko ba mu gane ba, wajibi ne mu gaskanta manzon Allah. Saboda me? Saboda kamar yadda ya zo ne daga bakin sahabi as-sadiqul masduqu, shi manzon Allah kowa ya sani mai faɗan gaskiya ne, kuma dole a gaskanta abin da ya faɗa. Alƙur'ani ya tabbatar mana da gaskiyar Annabi Muhammad. Allah ya mana umarni cikin littafinsa duk abin da manzon Allah ya faɗa mana mu karɓa, mu yadda, mu gaskanta, ko da hankalinmu bai ɗauka ba.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, wanda malamai suna kafa hujja da ita aya ta 136 ta Suratul Nisa: ya ayyuhal lazina amanu aminu billah.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله، والكتاب الذي نزل على رسوله، والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Don haka yasa malamai Ahlus sunna suke cewa ai ƙaryata annabi cikin magana guda yana sa mutum ya yi ridda. Ka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam a magana guda yana sa mutum ya fita musulunci, sai fa in yana da uzuri. Allah ka tsare mu. Saboda me? Da Allah ya tashi magana akan gaskanta manzonsa, sai ya sa maganar a farkon aya, kuma sai ya sa maganar a bayan ma ya kira ku ku masu imani, ba wai ya kira mutane ba. Maimakon a ce ya ayyuhan nasu aminu billahi wa rasulihi, a'a, ya ayyuhal lazina amanu. Kaga mu aka kira din, ya ku waɗanda kuka ce kun yi imanin, sannan sai aka ce aminu billahi wa rasulihi. Kaga ba ma mutane aka kira ba, ku da kuke cewa kun yi imani da Allah, to fa ku tabbata kun gaskanta Allah, kun gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa a ƙarshen magana Allah yake cewa wa man yakfur billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wanda manzon Allah yana cikin ar-rusul, wanda ya kafirce ma Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa, wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan ya bace bata mai nisa, wanda yana nuna mutum yayi ridda. Saboda haka gaskanta maganar manzon Allah dole ne. Wannan yasa malamai suka ce idan annabi ya ce ga sunan Allah, to baka da ikon musantawa. Sawa'un arafta ma'anahu aw lam ta'rif, ka gane ma'anar wannan sunan ko baka gane ba, dole ka gaskanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, ai saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke da ilimi, mu ba mu san komai ba. Idan za mu yi magana akan Allah, to wa ya fi dacewa ya ba mu labari game da kansa? Shine Allah. Wannan abin da ya faɗa mana a Suratul Baqara aya ta 140 kenan. Qul a antum a'lamu am Allah? Shin ku ne kuka fi sani ko Allah ya fi sani? Kaga Allah ya fi sani. Tunda Allah ya fi sani, in za ku yi magana ma akan shi kansa Allah, sai ku nemi sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba ku san Allah ba, bare ku ba da labari a kansa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Abinda ma ka sani game da Allah din, Allah ne ya ga dama za ka sani. To ya za a yi, wace wani hurumi kake da shi na kirkiro suna ka jingina ma Allah, kai da baka ma san Allah ba? Allah ya sa mu gane. Saboda haka malamai suke cewa ba daidai ba ne a ƙi ɗaukar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sunan Allah ko siffansa. Ba daidai ba ne a ƙi ɗaukan maganar Allah da ta zo cikin Alƙur'ani game da sunansa ko siffansa. Kuma saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma abin da Alƙur'ani ya faɗa gaskiya ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi magana, to Allah baya faɗin magana sai wacce take gaskiya. Saboda haka yasa a cikin Alƙur'ani ya gaya mana a wurare guda biyu ya faɗi magana wanda ƙarshen su ya zo iri ɗaya. Wannan ya doki hankalin malaman tafsiri, amma dai an riga an gane hikimar. Misali a aya ta 87 ta Suratul Nisa'i, Allah madaukake ce Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Me ƙarshen aya? To kun ga wannan aya, kun ga yadda Allah ya faɗe ta, Suratul Nisa aya ta 87. Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abin da ya cancanta abota masa face shi, la yajma annakum ila yawmil qiyama, lalle Allah yana tattara ku har zuwa ranar kiyama. Wannan ya mutu an aje, wannan ya mutu an aje, ana nan ana tara ku sai kun gama mutuwa duka.
La raiba fihi, akwai ranar tsayuwa hisabi wanda babu makawa, babu makawa, ranar da Allah zai haɗa mu gaba ɗayan mu a wuri guda. To abin da ke da ban mamaki shine sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa. To akwai wata aya kuma ita ma ta yi kama da wannan aya ta 122, ita ma tana suratul nisa'i. Wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Kaga waɗannan ayoyi guda biyu ƙarshen su ya zo da kamanni. Wancan aya ta 87 Allah maɗaukaki ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa, wa yafi gaskiya game da wa yafi Allah gaskiya ta wajen zance, ta wajen magana, ai ta wajen zance. A wannan kuma wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka ingantattu, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, suna masu dawwama cikin gidan aljanna har abada. Allah ka samu ne. Ƙarshen ayan wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar kalma magana. Can ya ce wa man asdaqu minallahi hadisa, nan kuma wa man asdaqu minallahi qila. Wallahi bambanta hikimar Allah da ta zo ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu ya doki hankalin malaman tafsiri da yawa. Ya aka yi wancan ya zama wa man asdaqu minallahi hadisa, wannan kuma ya zama wa man asdaqu minallahi qila? Me bambancin su? Sai malaman tafsiri suka ce abin da ke bambanta su shine da aka ce wa man asdaqu minallahi hadisa, Allah yana ba da labarin kansa ne, yana ba da labarin shi kansa. In kana tambayan waye Allah, sai ce Allahu la ilaha illa huwa. Allahn da kake so ka sani shine wanda babu abin da ya cancanta a bauta masa face shi, kuma ya yi alkawari yana kuma yi, la yajma annakum ila yawmil qiyama, zai tattara ku har zuwa ranar kiyama, wato don tsayuwar da za a yi a wannan rana, la raiba fihi, babu ko kwanto game da ranan. Saboda haka tunda ya baka labari game da shi, tunda kai baka da hujja a kansa, amma shi ya fi sanin kansa, shine sai ce to kai baka sanni ba, ni na gaya maka ni ne wane, wa man asdaqu min Allah hadisa, kuma wa yafi Allah gaskiyan zancen abin da ba a sani ba. Kaga baka sani ba ne na gaya maka, to waye yafi ni gaskiyar magana tunda ni na san kaina na kuma gaya maka ga yanda nake. Tama idan aka ce wa man asdaqu min Allah qila fa, wannan ba akan Allah ba ne, la akan ku ne, akan ku da kuka yi aikin ƙwarai, in kun tashi a kiyama ga makomarku. Kaga Allah yana bayyana muku makomarku, nan ma sai ya ce sanin makomanku babu wanda ya fi Allah. Sanin makomarku ku mutane babu wanda ya fi Allah. Don haka yasa malamai suke cewa idan za ka yi magana akan Allah, ka yi la'akari da waɗannan ayoyin guda biyu, wa man asdaqu min Allah hadisa wa man asdaqu min Allah qila. In za a yi magana game da sunayen Allah, to dole a koma ga Allah, don babu wanda ya fi Allah gaskiyar magana. Babu wanda ya fi Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiyar magana, babu kuma wanda ya san shi kansa Allah fiye da shi, wato zatin Allah fiye da shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa malamai suke cewa komawa ga Allah kafin a samu suna shine mafi dacewa. Kuma idan ana maganar fasaha, domin wanda zai tsara suna ya jingina ga Allah, ai ya kamata ya zama mai fasaha, mai basira, sunan da zai bayar ya zama ya dace. To ai ba a samun mai fasahar ma sai an koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa suratul Furqan, wala ya'tunaka bi masalin.
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Wala ya'tunaka bi masalin, ba sa zuwa maka da wani misali, illa ji'inaka bil haqqi, face mun zo ma da gaskiya, wa ahsana tafsira, da maganar da tafi kyawun fassara.
Saboda haka idan aka ce Allah ne ya ce ko manzo ya ce, za ka ga fassaran da kyau. Allah ya samu gane. Allah ya ce, annabi ya ce, in ka duba sai ka ga fassaran da kyau. Amma in wani ya ce, in ka duba sai ka ga fassaran kai, anya ya ku dace din. Shi sa Allah madaukake tabbatar mana babu wanda ya fi Allah kyawun magana. Hatta kalma da take da fassara mafi kyawu, babu wanda ya fi Allah sani. Shi yasa malaman balaga ke cewa da za ka ɗauki Alƙur'ani ka riƙa canza kalmomin da Allah ya aje kana kawo madadinsu, kai kanka baka tashi sai ka gane cewa maganar ma bata yi ma'ana ba. Misali, Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko? Ai kalmar alhamdu ba ita kadai ce kalmar godiya ba. Misali sai ka cire alhamdu sai ka ce ashkuru lillahi, kalmar ta maka da ji ka ji ta yi wani bokarau. To haka ba wanda ya fi sanin mafi kyawun yanda ya kamata a tsara magana fiye da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya ce ga suna, in ka duba sunan babu aibu, suna ne mai kyau. Saboda haka ka'ida ne, tilas ne. Ibn Qayyim Jauziya ya ce dole ne a koma ga Allah da manzonsa ta wajen sunayen Allah da siffofin Allah da hukuncin Allah. Khabaruhu asdaqu akhbaril bashar. Maganar manzon Allah ita ce maganar da tafi gaskiya daga cikin maganganun 'yan adam. Wa kalamuhu afsahu kalamil bashar. Idan manzon Allah ya faɗi kalma, zaka samu kalmar tafi fasaha akan kalmar kowane ɗan adam. Wa qasduhu afdalu maqsudil bashar. Idan manzon Allah yana da wata manufa, manufarsa zaka samu tafi kyau fiye da manufar kowa cikin 'yan adam. Domin yanzu kana iya tsara wani abu saboda me? Saboda kyautata addinin musulunci. Amma duk tsarin da za ka yi in bai dace da na manzon Allah ba, sai a ce tsarin banza ne. Saboda manzon Allah shi ke da kyakkyawar manufa a zuciyarsa. Duk abin da manzon Allah ya aikata ba shi da nufin komai banda yardan Allah. Amma banda shi, mu 'yan adam ana samun gurɓatar manufa. Kana iya fara aikinka da kyakkyawar manufa, kafin ka ƙare aikin shedan ya shigo. Allah ya samu gane. Dan adam yana iya fara aiki da kyakkyawar manufa, kafin ya gama shedan ya shiga. Amma manzon Allah fa la, da shi da shedan babu, ba mahaɗa, ba yanda za a yi iblis ya samu nasara akan manzon Allah. Saboda haka idan annabi ya tsara kalma, komai daɗewar zamani baka ganin kuskure cikin wannan kalma. Amma idan wani malami ya tsara nashi kalma, kafin a kai ko ina sai ka ce kai, wannan magana anya babu gyara cikinta. Allah ya samu gane. Saboda shi manzon Allah yana da fasaha, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya fi kowane ɗan adam fasaha. Kafin yayi magana yakan zaɓo kalmomin da suka dace. Idan ya aje kalmomin, bayan ya tafi, in ka zo ka ce zaka canza ma waɗannan kalmomi guri, ba za ka iya ba. Kana canzawa sai a gane. To kamar Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda ya aiko littafinsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama littafi ne na ƙarshe wanda za a saukar da shi ga 'yan adam. Saboda haka Allah ya tsara shi da mu'ujiza, ya saka sunayensa ingantattu a cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin sunayen Allah ingantattu cikin hadisai. Sai ka ce za ka aje waɗannan sunaye na Allah da na manzonsa ka ƙirƙiro naka, wallahi dole a samu kuskure. Allah ya samu gane. Kaga farkon ayan umarnin Allah, ƙarshen ayan fa hani ne. Farkon ayan umarni ne Allah ya walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da su. Wato inda zaka kira Allah to ka bar wani suna, ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala ka kira shi da shi. Kaga wannan umarni ne. Rabin ayan kuma hani ne. Rabin ayan hani ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wazarul lazina yulhiduna fi asma'ihi. Ku ƙyale waɗanda suke ilhadi cikin sunayensa. Kaga ya ce Allah yana da sunaye kyawawa, ku kira shi da su. Sai ya ce ku ƙyale waɗanda suke ilhadi cikin sunayensa, sayujzauna ma kanu ya'malu. Za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga ya nuna cewa babu kyau, tunda har an kawo maganar sakayya. Ilhadi ga sunan Allah babban laifi ne. Shi yasa Allah da farko ya ce in zaka kira shi sunansa, sunansa ko ya gaya maka yana cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin hadisai ingantattu. Bayan haka kafin ya gama ayan sai ya ce a kul kai ilhadi cikin sunansa.
Kuma kafin ya gama ayan har yanzu ya tabbatar maka akwai sakayya ga duk wanda ya ilhadi cikin sunansa. Allah ka tsare mu. Ilhadi ga sunan Allah ba ƙaramin laifi ba ne, tunda Allah ya yi alkawarin wanda ya yi shi zai samu hisabi. Saboda haka yasa malamai suka yi magana akan to menene ilhadi, me ake nufi da ilhadi wanda Allah ya hana game da sunansa, menene ilhadi? Kamar yadda muka ce babu malamin da ya rubuta littafi wanda ya magana game da fassarar wannan aya fiye da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kufi da ilhadi, Allah ya ce ku ƙyale masu ilhadi cikin sunayensa. Kaga ilhadi ba shi da kyau. Menene ilhadi? Haqiqatul ilhadi fiha al-mail bil ishraki wat ta'til wan nukrani. Abin da ya faɗa, haƙiƙanin ma'anar ilhadi wato shine a karkatar da ma'anar kalma ko a ƙi yarda da ma'anar kalma ko a musanta ma'anar kalma wacce ta zo daga cikin kalmomin Alƙur'ani ko daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ilhadi. Kuma gaskiya ne. A littafin Bada'i'ul Fawaid shafin 100 da mujallal na farko shafin 169 ya ce wal ilhadu fi asma'ihi, abin da ake nufi da ilhadi cikin sunan Allah wanda Allah ya hana a yi ilhadi a sunansa, ma'anarsa al'udulu biha wa bi haqa'iqiha wa ma'aniha anil haqqi sabiti laha. Mutum ya kawar da sunayen daga haƙiƙanin ma'anansu, ya kawar da sunayen Allah daga haƙiƙanin ma'anansu wanda ya tabbata. Wa ma'khuzun min al-maili, an ɗauko kalmar ne daga ainihin kalma ta almailu, wato karkatawa, daga nan aka ɗauki kalma ta ilhadi, kamar yadda Shaykhul Arabiya al-Imam Yaqub bin Ishaq ibn Sikit, wani malami masanin harshen Larabci da ya rasu a Baghdad hijira na da shekara 244, wato shekara 1192 da suka wuce, ya fassara kalma ta ilhadi. Saboda dama idan ana neman fassaran kalma ta Alkur'ani sai a nemi fassaran malaman farko waɗanda larabcinsu yake kusa da larabcin zamanin manzon Allah. Domin yanzu larabcin namu ya yi nisa, shekara 1400 da yankai. Amma idan aka ce Ibnu Sikit zamaninsa tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam tazarar ba ta wuce shekara 200 ba. Tsakaninsa da zamanin Annabi tazaran ba ta wuce shekara 200 ba. Kaga larabcin bai gama jirkicewa ba, bai lalace ba, yana nan yanda ake mu'amala da shi a zamanin Annabi har yanzu dai akwai ɗan sauran tasiri. Ya fi a ce dai an ɗauki larabci na zamanin nan, saboda za ka samu yanda ake amfani da kalmar larabci a yanzu ba haka ake amfani da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda canjin zamani yakan yi tasiri hatta ma yare, yana tasiri hatta ma yare. Yau da za a tada wani mutum wanda ya zama ƙabilar ku guda a rabuwansa da duniya shekara 50, a tada shi yau, idan ya ji yadda kake magana sai ya ma bayani akwai canji tsakanin harshen ka da nashi, kuma yare guda ne. To don haka yasa malamai idan za su ɗauko fassaran kalma sukan yi ƙoƙari su ɗauko fassaran malaman masana harshen Larabci na zamanin farko, ba na yanzu ba. Ba abin da malaman farko duk suka fassara kalma ta ilhadi kenan, domin Allah maɗaukaki ya ce mana ku ƙyale masu ilhadi cikin sunayensa, ku ƙyale su. Kaga maganar tana da girma kenan. Idan Allah ya ce ku ƙyale su, kaga ya nuna akwai azaba a kai. Me ilhadi? Ilhadi shine karkatar da ma'ana anil haqqi, daga ainihin gaskiyar da aka santa da shi. Shi yasa a Suratul Kahfi nan ma ai akwai kalmar da take babu ma'anar ilhadi. Watulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Ya ba da misali da kalmar da ta zo cikin Suratul Kahfi aya ta 27. An samu kalmar ilhad inda Allah ya amfani da ita a nan, za mu iya gane ma'anarta. Watul ma uhiya ilayka, ya kai Muhammad ka karanta abin da aka yi wahayinsa min kitabi rabbika, abin da aka yi maka wahayinsa na daga littafin mahaliccinka, la mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah. Walan tajida min dunihi multahada, ba za ka samu makarkata ba koma bayan Allah. Wato bayan da za ka bar Allah ka karkata ka je ka samu mafaka. Karkatawan shine ake nufi da ilhad, shine almailu wanda asalinsa kenan a Larabci. Ibn al-Qayyim ya ba da haka. To da ya tabbatar da wannan ma'anan ilhadi, A cikin Alkur'ani shine karkacewa. Ma'anan ilhadi a Larabci shine karkacewa, babu shakka. Sai ce idza urifa haza, tunda wannan ya tabbata karkacewa shine ake nufi ma'anan ilhadi, kuma Allah ya ce ka ƙyale masu ilhadi ga sunaye na. To mun gane abin da ake nufi da ilhadi ga sunayen Allah, karkatarwa. Karkatarwa ɗin nan ya ce to yana zuwa da siffofi da yawa, ya ƙirga, ya ce na ɗaya, tusammal asnamu biha ka tasmiyatihim lata min al-ilahiyya wal Uzza min al-aziz. Yanda Larabawa suke a zamanin da, suna kiran gumaka da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga sun karkatar da sunan Allah. A riga an san Allahu Allah, sai suka ɗauki sunan Allahu suka ba mu gunki Allata. Al-Azizu sunan Allah ne wanda ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, kuma suna ne mai ma'ana mai girma. Saboda haka sai suka karkatar da wannan suna suka ba mu gunki Al-Uzza. To kaga kenan canza sunan Allah, ka ɗauki sunan Allahu wanda an sani suna ne nawa na Allah shi kaɗai, sai ka canza ka ba mu wani, kaga ka karkatar kenan. Ibn Qayyim Jawziya ya ce wannan babu ko shakka akai, saboda abin da manzon Allah ya taras da Larabawa suna yi kenan. Allata min al-ilahiyya wal Uzza min al-azizi. Kamar yanzu ne musulmi ya ce Allahn musuru, Allah musuru ake cewa ko? Kalmar Allah musuru ka ɗauko daga ina ne? Daga Allahu, sai ka haɗa mai almusuru don wulakanci ga sunan Allah. Wallahu alam, ta yiwu yana da wata ma'ana daban, amma dai duk kalma ta Allah ba a izgilanci da ita. Ba ka izgilanci da kalmar Allah, ba ka kuma ɗaukanta ka ba ma wani wanda ba Allah ba. Idan har ka ɗauki wannan kalma ka ba ma wani wanda ba Allah ba, to ka karkatar da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da Allah yake cewa wa zarul lazina yulhiduna, ƙyale waɗanda suke ilhadi, ƙyale waɗanda suke ilhadi ga sunayensa. Menene ilhadi? Sunan Allah an ɗauka an ba mu wani. Kaga sunan Allahu sai aka ba mu gunki aka ce Lata, tunda gunkin mace ne. Kaga an canza sunan Allah, kaga wulakanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Azizu a ce Al-Uzza, to ko da ba da Larabci ba, ko da wani yare ne, idan sunan Allah za a canza shi ko ya zama an rikitar da kalma yanda za a fitar da sunan wani a jiki, yana zama haramu. Haramu ne, shine ilhadi, abin da Ibnu Qayyim Jawziya ya faɗa. Wannan shine na farko. Na biyu, abin da ake ce ma ilhadi, tasmiyatuhu bima la yaliqu bi jalalihi, shine kai ma Allah suna, na'am ba nashi ba ne, bai gaya maka yana da shi ba, kai ne ka kirkiro. Idan ka kirkiro sunan, sai a dubi sunan sai a ga bai dace da Allah ba, to wannan ma ilhadi ne, saboda ka karkatar da ma'anar wata kalma ka dawo da ita ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ba da misali ya ce ka tasmiyatil nasara lahu aban, kamar yanda Kirista suke kiran Allah Tabaraka wa ta'ala baba. Don babu shakka za ka iya ji suna faɗa, mai yawa ka taɓa ji, ya ubansu da yake cikin sama, ko babansu da yake cikin sama, don ba zan ce babanmu ba, suna faɗin haka. Kaga abin da Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa a nan, ai kaga sun ba ma Allah suna wanda ba nashi ba, domin abin da suke aikatawa ɗin, kiran Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa babansu, ya saba ma ainihin abin da ya tabbata na siffar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ya saba ma abin da ya tabbata na sunan Allah maɗaukaki. Wannan yana cikin dalilai na waɗanda kaji suna cewa a daina kiran Allah da sunan Ubangiji. Yana daga cikin dalilansu. Saboda me? Domin babu shakka haka ne, in kai la'akari da abin da ya sa Nasara ke faɗa, ai abin da Nasara suke faɗa majazi ne ba haƙiƙa ba. Ko da a yanzu zaka ce Ubangiji, ai abin da ka faɗa kalma ce da ka jingina uba ga Allah, babu shakka. Domin ko a Hausa idan aka ce Ubangiji, uba ne ko uban wani abu sai a ce mai giji. To idan Kirista suka ce babansu wanda ke cikin sama, Kirista da ya faɗi haka yana da yaƙinin babansa yana ƙasa, ya riga ya sani, tabbas ya san babansa yana ƙasa. Don haka me yasa yake kiran Allah babansa da yake sama? Yana kiransa ne a matsayin majazi, wato don girmama Allah sai ya danganta shi ga ubansa, amma fa ya riga ya san ba baban shi ba ne, ya riga ya sani hakikatan. Duk Kirista da ka tambaya da kake cewa babanka Allah, shin babanka shi ya haife ka? Zai ce a'a, ba haka ba ne, ai girmamawa ne. Ashe kaga ba haƙiƙa ba ne, majazi ne. To a majazi din sai ya zama Allah ya ƙi, domin abin da suke faɗan su sun san ba haƙiƙa ba ne, majazi ne. Suna ba ma Allah sunan baba ne don girmama shi, suna ba ma Allah sunan baba don girmama shi, amma Allah bai ba ma kansa wannan sunan ba. Saboda haka bai yarda ma da abin da suke aikatawan ba, duk da cewa ba haƙiƙa ba ne. Wanda ya faɗa mana a Suratul Ma'ida aya ta 18, wa qalatil yahudu wan nasara.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق ولله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء وإليه المصير.
Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'illahi wa ahibba'uhu. Allah ya ba mu labarin Yahudawa da Kiristoci a Suratul Ma'ida aya ta 18. Yahudawa da Nasara sun ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ‘'ya'yan Allah ne, mu masoyan Allah ne. Abinda suka faɗa kenan. Allah ya ba mu labari. Kaga Allah ya san suna kiran shi baba, ya riga ya sani. Sai ya ce kul falima yu'azzibukum bi dhunubikum, kace dan me yake muku azaba ta zunubinku? Sai ya gyara, sai ya gyara, bai bar magana haka ba, ya ce bal antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne cikin waɗanda Allah ya halitta. Ya gafiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha walillahi mulku samawati wal ard wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Da dai a ce Allah ya karɓa wannan majazin, da bai aibanta su da wannan abin da suke ba. Kaga ashe ko da ba haƙiƙa ba ne ga majazi ma, a kaddara saboda girmama Allah ka kira shi uba bai dace ba, saboda kayi mai sunan da bai makansa ba. Allah ya sa mu gane. Kai ba ma shi ba, Annabi Muhammad ma Allah ya kore samuwarsa a matsayin baba ga wani mu, game da ya faɗa a Suratul Ahzab aya ta 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu ba baban wani cikin mazanku ba ne, inji Allah.
عليما.
Kaji Allah ya ce Muhammadu ba babanmu ba ne. Ya faɗa mana Muhammadu waye? Waye Muhammadu? Allah ya ce mana walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Allah ya dawo da mu inda ainihin kalmarsa take. Waye Muhammadu? Manzon Allah. Waye Muhammadu? Cikon annabawan Allah. Sai ya ce to karku ba babanku ba ne. Shi kansa Muhammadu Allah ya hana mu ce mai baba, ko da yake matansa Allah ya ce ummahatuna, yasa ake cewa ummahatul mumini, matan manzon Allah uwayen masu imani ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kore tabbatan baba gare mu, saboda akwai hukuncin da za a gina kan wannan. Da zaran ka kira shi baba, hukuncin uba yana hawa. To wannan kuma ya shafi dokoki na shari'a, don haka yasa Allah ya kore haka. Muhammadu ba baban wani ba ne. Idan ana cewa Allah saboda girmama shi a danganta shi da uba, ya zama Allah ya kyamaci haka ma Yahudu da Nasara. Su kaga babu shakka dan in ka ce Ubangiji misali, Allah ne aka jingina shi da kalmar uba, tabbas an yi ƙoƙarin girmama Allah amma da wata kalmar da ba ta Larabci ba, kalmar ta Hausa ce, kuma a Hausancen ma'anarta uba. Haka ne? Uba kuwa kowa ya sani, mai uba wanda ya haihu, wanda ya haihu shine uba. Sai dai kuma in an yi nisa ga bincike, to a nan ma sai aka ce akwai kuskure. Me dalili? Saboda ainihi sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala suna da ma'ana tabbatacce, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa mana, wala ya'tuna bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali da mutane za su baka face mun kawo ma wato misalin da ya fi shi, mun kawo ma bayani da ya fi kyawun fassara, wanda yake nuna cewa sunayen Allah babu wanda ke da ɓoyayyen ma'ana. Aka ce Al-Azizu, Allah mabuwayi ne.
Alhakimu, Allah mai hikima ne. Al'aliyu, Allah mai ɗaukaka ne. Shin ana akwai wanda bai gane abin da muke faɗa ba? Amma idan ka ce Ubangiji, sai a ce me giji? Kaga akwai abin da ya ɓuya ko? Akwai abin da baka san shi ba. Tunda akwai abin da baka san shi ba, kaga an samu shubuha. Allah ya samu gane. An samu shubuha. Sannan shubuhan nan ma fa Allah ya mana tsawatarwa a kansa a Suratul A'raf, ayar da muka karanta, aya ta 33. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Me ƙarshen ayan? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kar ku faɗa ma Allah abin da kuma ba ku san shi ba. To idan ya zama kai ma baka san ma'anar giji ba, idan wani ya ce kar a ce ma Allah Ubangiji, ina ganin bai yi laifi ba, saboda kai kanka ma baka san ma'anar gijin ba. Idan ko baka san ma'anar giji ba, ko sai an tona sosai za a samu Hausawa, ko kuma akwai waɗanda suka sani amma ba dai duka ba ne. To shi ko Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Faɗin wata kalma ga Allah abin da baka sani ba kuskure ne, an hana. Kaga yana daga cikin siffofin sunayen Allah, sunan Allah har abada ma'anarsa bayyananniya take. Bai yiwuwa a samu wata kalma daga cikin sunayen Allah wanda take ba da ma'ana a ɓoye la, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana so mu san shi waye, yana so mu san shi waye. Saboda haka ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ya gaya mana a Suratul Nisa'i aya ta 26, yuridu Allahu liyubayyana lakum.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Yuridu Allahu liyubayyana lakum, Allah yana nufin ya muku bayani. To idan ku Allah yana nufin ya mana bayani, bayan da zai yi wa Allah ya aiko wata kalma da ma'anarta bata bayyana ba. Duk ma'anar kalmomin Allah zaka samu a bayyana suke. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, Allah yana nufin ya shiryar da ku tafarkin waɗanda suka gabata. Kaga kenan aiko manzon Allah, an aiko shi ne don ya shiryar da bayin Allah su koma kan tafarki na mutanen ƙwarai waɗanda sun gabata. Sannan wa yatuba alaikum, duk fa yuridu nan adafinsa ke hawa. Yuridu Allah li yubayyana lakum, yuridu Allah li yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, yuridu Allah li yatuba alaikum. Waɗannan duk abin da Allah ke nufi a cikin wannan aya, Allah da ya aiko annabi yana nufin ya muku bayani, yana nufin ya shiryar da ku, yana nufin ya yafe muku. To ya za a yi a samu kalmar da ma'anarta ba ta ɓuya ba cikin saƙon Allah? Ba za a samu ba. Saboda haka babu shakka hujja ce tabbatacciya. Kuma a ƙarshe ma babu larura, domin ko a Hausan akwai kalmomi da yawa da za ka fassara sunayen Allah ba sai ka kawo Ubangijin ba, tunda Ubangijin akwai shubuha, ƙyale shi ne ya fi dacewa. Wannan ita ce fahimta ta. Amma kuma tsanantawa a kai yana zama laifi, saboda akwai malamai da yawa waɗanda suke ganin hakan ba laifi ba ne, tunda akwai waɗanda ke da wannan fahimta, kuma harshe ne ba Larabci ba ne, mutum ya tsananta a kai har ta kai ga za a yi adawa saboda wani na cewa Ubangiji, wani na cewa a'a bai dace ba, bai kamata ba. Allah ya samu gane. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.